Mata jarabawa ga cewa ba ta haƙuri, aka mata abu za ta rama. To, ba a yin haka ai. Mace ma ba ta gaji haka ba. E, to amma kuma abin da ya sa za ta rama in aka yi mata, ita ba munafuka ba ne. To bari muku albishir, munafukan duniya sun fi kowa iya taku, sun fi kowa kai labari. Amma kan munafincin ya yawa, komai ya yawa ba daɗi. In ɓaro-ɓaro ne ya yawa ba daɗi. In munafincin ne ya yawa sai ka zama hatsari, kana mutane illa da munafincinka, don ba gaskiya a munafinci. Abin da nake nufi shine tsaka-tsaki, ka san lokacin da ba za ka rama ba. Amma ita a filin ta ce duk wanda ya mata za ta rama, amma ba za ta rama akan Ali Nuhu ba tunda yana kyautata mata, amma sukan ɗan taɓa. To kun gani, tana da gaskiya amma tana needing gyara. Kuma duk wani mai ɗabi'a irin nata kai alfahari da ɗabi'a.
Kusan da cewar Ummi Nuhu ita ta jawo kanta duk wannan abubuwan, mun tausaya mata matuƙa, saboda babu wanda shiga wata rayuwa mara daɗi ya ki tausaya masa. So dole mun tausaya mata, amma mutum shi ke jawa kansa wasu abubuwa. Da yawa celebrities ɗinmu na films da na ce na film ma. So in ka bibiya ka ji irin abubuwan da misali suka yi a baya, su suka jawa kansu. Allah ya baka ɗaukaka, to fa Allah ya baka ɗaukaka fa ya baka komai. Saboda in ba ku manta ba, ba su kaɗai ba ko ba ita kaɗai ba ce wanda ta samu ɗaukaka a wancan lokaci. Akwai irin su Mansura Isa, Zainab Indomie, irin su Farida Jalal, ga sun da yawa, su Zainab Idris, duk suna nan da yawa, irin su Mai Jidda wanda suka ta auri dan gidan sarkin Kano. So suna da yawa, sun samu damammakin su. Ita Mansura misali, kuka kalli rayuwarta, ta yi aurenta kuma ta haihu, yaran suna nan sun zama zarata. So in ka kalli wancan, in ka kalli wancan, kowa da irin rayuwarsa, alhamdulillah. So ya kamata a ce ki ita ma ta yi aure, ta haihu, ta siya wasu abubuwa, ta yi kaza, ta yi kaza. Za a ce ai Allah bai ban mata ba. Aure ma Allah ne bai baka dama kai ba. Idan fa ya baka ɗaukakan nan fa ya baka damar yin komai, either good or bad, kawai za ka ɗauka. Wani ɓangaren shaye-shaye, wani ɓangaren hauka da iskanci da sauransu, wani ɓangaren ya yi auren ya zauna ya riƙe. Ga su nan da yawa. Fati Muhammad ta yi aurenta kuma ta samu ci gaba har ta tafi America da yin wasu abubuwa. Zainab Indomie ta ma gashi yadda ta koma, ita ma misali tana harkokinta da sauransu. Kowa ka kalle shi, mu mun zauna a zamanin mun kalle su duka, ba wanda lokacin muna yara duk mun kalle su. To amma ita wannan ko kalla, ita ta sa kanta ta samu ɗaukaka, ta samu kuɗi, bakin take cewa ta samu ɗaukaka, ta samu kuɗaɗe, ta ba abin da bata mallaka ba. Amma ƙarshen maganar ta ce aka cikin taɓa aure, ta ce ba taɓa yin aure ba. To wannan magana ta ce kawai maganar kawai ni daga nan kawai na san kawai Allah dai Ubangiji ya sauke, Allah Ubangiji ya kawo kawai dai canji, canji mai amfani kawai.
Yawwa, mun gode sosai. Sannan akwai selfie da za mu yi.
Thank you.
Na gode sosai.
Na gode. Okay, bye.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Aisha Gidado, marubuciya, uwa kuma kaka. To, wato wani hiran ba hira ba ce, darasi ne. Wallahi hawayen Ummi Nuhu da na Hadiza Gabon ya sa nawa hawayen sun sauko, ba don komai ba, don sai don tuna baya, kuma sai tausayi irin na musulunci, jajantawa irin ta uwa, karayan zuciya irin na mutum ɗan adam, wanda ya ga jiya ya ga yau. A wannan magana da nake so in yi ya ƙunshi abubuwa ne da yawa.
Wato akwai maganan cewan Ummi ya ce kaman kowa. Ummi wadda aka yi ma jarabawa ne kamar kowa, kuma wadda ta ga jarabawa kala-kala. Daga ganin Ummi ka san mace ce mai kwarjini irin nata, mai izza. To, shi mai izza bai ɓacewa, ta maganan shi, ta lafizan shi za ka gane. Kuma Allah ne ke halittar mutum mai izza, ko namiji ko mace. Sai dai mace ta fi ba mutane haushi, saboda takan yadda da kanta ne, takan kuma siffofinta da alamunta yana nuna wani irin na yanayi kamar na ɗaukaka ko fin ƙarfi, shine izza. To, Ummi dai ba laifinta ne ba da Allah ya yi ta haka. Ummi ta iyakan ƙoƙarinta ta zauna lafiya, amma fushinta, kamar yadda ta ce, ya zama mata matsala a wani lokaci a rayuwanta. Kun ga wannan hushi, in mutum bai iya controlling nashi ba, ko bai koyi controlling ɗin ba, yana barin hushin to get the better of him, yana cewa a'a, ba komai, halina ne, ai an sani a hankali, to da ɓata min rai, to akwai matsala. A nan ba so nake in zagi Ummi ba, ba so nake in ƙi Ummi ba, bana kuma ƙinta, kuma ba ta ban haushi. Rather, ta ban sha'awa saboda survival ɗinta da ta yi, ta zama calm, ba ta haukace ba, ba ta yi hushi da Allah ba. Abin wannan hali nata abin a yaba mata ne, abin a ji sha'awar halinta ne, da yadda ta ɗauki jarabawan da ya same ta. Gani? So Ummi mutumiyar kirki ne da ta fada cikin halin jaraba saboda wasu baiwoyi da Allah ya mata. Kun ce baiwa ne Hausan da ya gashi. Ita ma ta faɗa. Sai dai Hadiza Gabon bata ce sai ta warware da kaza kaza ba, ta dai ce ta ɗan samu matsala saboda kaza kaza. To, ta ɗan nuna dai a wajen ɗabi'unta ta ɗan samu matsala. To wannan izza ne ya ja mata matsala. Kin ga mai izza ya samu ɗaukaka, akwai matsala. Da ƙyar yake sha, da kuma ƙyar mutane suke sha. Wallahi tallahi haka ne. In ka karanta ɗabi'an ɗan adam ko ka taɓa yin bincike, za ka gane abin da nake nufi. Amma in ba haka ba, za ka ce da Allah ƙyale wannan matan, tana son kawai ta soke ta ne ta wayo ko ta wani abu. Wallahi a'a, Ummi wallahi ta yi, wallahi ta yi. Illa kawai jarabawanta ne, ta ci jarabawan amma bata iya managing lokacin da Allah ke supervising ɗinta ba. Jaraba ai akwai supervisor ko? Yana maka jarabawa, Allah yana maka jarabawa, yana nan yana supervising ɗinka. Kun san supervising ko? Mai dubawa ya ga shin me kake yi, wani ƙoƙari ko amsa kike rubuta a takardunka. Invigilator, supervisor. Allah shine babban supervisor, yana kallon mu in yi mana jarabawa. To ita lokacin da ake jarabawan, ya Allah, bata san ma inda za ta samu amsa ba ne, ba ta yi karatu ne sosai ba na wannan jarabawa, sorry, ko bata gane jarabawan ake mata ba ne, shine karatun. To shine sai zama wato kamun ta gane amsoshi sai da lokaci ya fara ƙure mata. Shikenan abin da ya faru da Ummi. Dukkanmu kuma mun ga jarabawa kuma muna kai. In ka tsallake wannan, Ka zo wannan Ummi an mata jarabawa ga cewa ba ta haƙuri. Aka mata abu za ta rama. To, ba a yin haka ai. Mace ma ba ta gaji haka ba. Eh, to amma kuma abin da ya sa za ta rama in aka yi mata, ita ba munafuka ba ne. To bari muku albishir, munafukan duniya sun fi kowa iya taku, sun fi kowa kai labari. Amma kan munafuncin ya yawa, komai ya yawa ba daɗi. In ɓaro-ɓaro ne ya yawa ba daɗi. In munafuncin ne ya yawa sai ka zama hatsari, kana mutane illa da munafuncinka, don ba gaskiya a munafunci. Abin da nake nufi shine tsaka-tsaki. Ka san lokacin da ba za ka rama ba, amma ita a filin ta ce duk wanda ya mata za ta rama, amma ba za ta rama akan Ali Nuhu ba tunda yana kyautata mata, amma sukan ɗan taɓa. To kun gani, tana da gaskiya amma tana needing gyara. Kuma duk wani mai ɗabi'a irin nata kai alfahari da ɗabi'a. Ba ɗabi'a mai kyau ne ba, musamman ga mace, saboda maza za su ji tsoronta, mutane za su ji tsoronta. Mutane ba su cika son wanda suke tsoro ba. Misali, namiji ba zai so ta ba saboda yana tunanin ba za a zauna lafiya ba, za ta yi mishi banga, rashin kunya kaza. Amma bisa ga dukkan alamu, rayuwa ta koya mata darasi. Mu ma ta daɗa koya mana, mu da muke manya, saboda mu ji daɗin koyar da 'ya'yanmu da jikokinmu. Saboda haka Ummi babban mace ce. Ummi macen kirki ne, ni ma an yi darasi da ni. Na ganawa jarabawa, sai dai in mutum bai san ni ba ko zai mun ƙazafi, amma ni ma, kai ma, kowa yana da nashi. Amma abin da nake cewa a nan, in akwai wani hali namu ko ɗabi'a da ba na haƙuri ba ne, to mu rage, kan mu rinƙa ba mutane tsoro. Allah mai ba Ummi sauƙi, Allah ya ba ta miji, Allah ya ba ta sauƙin rayuwa, Allah ya ƙaro mata albarka, Allah ya saka mata a kan waɗanda suke zaginta ba da laifinta ba. Amma Allah ya ba ya karɓa da masu mata addu'a na samun sauƙin rayuwa. Shi kenan abin da ce, kuma Allah ya sa darasin da muka koya a kanta ya yi mana amfani. Waɗanda suke sauraro, zama mai izza, mai mara haƙuri ba shi da amfani. Na gode. Assalam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.